Wanda ban baki a baya ba.
Da kenan, amma yanzu idan kika bani zan ɗauka, kuma zan yi amfani da shi.
Kin ji kin gani. Zaki kuma zaki ɗauka. Ko me? Shikenan. Ina son ki saurare ni kuma ki buɗe kunninki da kyau domin ki ji me zan gaya maki. Darasi na farko shine shigan da kike yi. Ki dawo sa kaya wanda zai fidda suranki. Ɗaukan waya, ko an kira ki ko ba a kira ki ba, ki ɗaga. Ba ke ba ƙawance da yarinya mai mutunci. Duk wani wanda ke tare da shi, in dai har yana da mutunci, ki gaggawa rabuwa da shi, ki kama marasa mutunci. Kina ji na ko? Sannan kuma fita ba dare ba rana, ba safe ba yamma. To idan har kika bi wannan, ba su suka ce ba za su aura maki wanda kike so ba, to ki kwantar da hankalinki. Kina zaune ki ji sun ce, "Maryam, zo ki auri wanda kike so." Da kansu za su da su neme ki. Kin gane ko? Iyakacin shawarar da zan iya baki kenan. In kin ɗauka shi kenan.
Na gaji.
Na gaji.
Lafiya lau.
Na je gida sai ake ce min ai yanzu ka ɗauko tabarma kai wani.
Wallahi.
Na ji dai
To. Allah sauka. Na da yau nan ne dan ɗan huta.
Amin da Na.
Ko na samu sanyi a cikin raina, amma musibar nan, wannan yarinya.
Gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ba abin ka faɗi munanan kalmomi ba su ƙara lalata ta.
To, Allah gabata malam, wato ni saboda duk waɗannan abubuwan kusan na san su, ba abin da ban sani ba game da magana yarinyar nan, ba abin da ban sani ba. Don haka na yanke shawara cewa yarinyar nan a haɗa su da yaron wajenka.
Sadiq? Sadiq. A'a. A'a, ba a yi haka ba. Tsaya ka fahimce ni. Ka ji an ce dai nagari shine na kowa.
Mugu kuma sai mai.
Amma mugu sai mai shi. Da ni da kai mun san yarinyar nan ba mutuniyar kirki ba ce. Ba mutuniyar arziki ba ce. Take-takenta da ɗabi'unta ba na mutanen kirki ba ne. Duk abin da ka sani na sutura babu wanda ban yi mata ba na kamala na sunna. Amma babu ƙwaya ɗaya da na taɓa gani a jikinta.
Gaskiya.
To in ka ɗinka mata ka bata, ya take da su? In ka bata kuɗin ki, ya take kuɗin ɗinki, ya kake take da su, ba a sani ba. Don haka kada mu je mu lalata zumuncinmu tun muna mutsi mutsi muke tare. Kar mu lalata zumuncinmu, ta je ta azabtar da yaro. In ya daure yana alkunyar mu iyayensa, kar yayi wani abu ba zai mana daɗi ba, ya zauna ya lalace, mu ga yana ramiya na babu gaira babu dalili. Kuma ka san matsalar mutumin da ya auri matar masifa, matar jaraba. To idan kuma ya kasa daurewa, kuma su zo su yi wa zumuncin mu cikin shege, bai kamata ba. Ni inda na fi karkata, inda na fi ganiya, ya haƙuri. Allah shi ya san gurbin da zai sa ta daidai da ita ya bata. Amma Sadiq, kar mu yi wannan ganganci.
To, algaba ta malam, ita fa addu'a maganin masifa ce. Ko da kwa gari ta tunkara, balle mutum ɗaya jan.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina ganin da ka ɗauki wani abin da kake magana, ka ɗauke ta a kai ta wani gida, abubuwa su ci gaba da haɓaka a can, to gara mu tana tare da mu ana yin addu'a, mu muna ci gaba da yin magana ta fatar baka. In Allah yadda sai ka ga an cimma nasara.
Wallahu alama alama na qulu wakil. Allah, Allah ka zama gatan mu.
Amin.
Allah shiga cikin lamarin.
Amin dan daraja ya Rasulullahi.
To yanzu in ban da naka da ake cewa naka sai naka, waye zai zo ya ɗauka maka wannan kaya, wannan alaƙaƙai, wannan kara da kiyashi?
Ayi addu'a.
Ai wannan koyan kunama ne wallahi.
Ayi addu'a mai kyau. Ayi addu'a mai kyau ma.
Ba daidai ba ne idan.
Kina tsaye, ina zaune, kuma ina magana da ke. Gaskiya dai ki ji abin da zaki. Amma dai wanda yasa nake magana da ke shine na turo dan abokina dan in haɗa ki da shi ku yi aure in samu arziki, hankali na ya kwanta. To amma ke a gurinki ba shi ne a gabanki ba. Cin mutunci na da tozarta ta shi ne a gabanki. Na nuna miki za ki so abin lokacin da ba za ki same shi ba wallahi. Kuma mutunci a farkon su rayuwa yake samun sa. Don an shiga tsakiya babu shi, ba za a samar ba. Duk wanda ka gani na baya yake guzuri da shi wallahi, daga nan har rayuwa ta ƙare. Mutuncin farkon rayuwa da ka tsuntsunta gashi a fili kana tsuntsuntarsa, to sannan kake guzurinsa. Idan ka matsa tsakiyar rayuwa babu kasuwarsa ta tashi bayan wahala yake yi. Kowa ka gani nasa ne na baya. Abu na biyu, na bina wa iyayen iya ƙoƙari na. Ke Allah ya jarrabe ni da ke ba kya bi, kila ba ki da rabo ne. Abu na uku na ƙarshe, duk abin da kike sha'awa a duniya zaki, walau aure ko iya shege ko dandi ko menene, na ya sakar miki tuta ki. Amma ki sani Allah bai halicce ni don ki ɓata min ba, bai halicce ki don ki wahalshe ni ba. Don haka duk abin da za ki min ki je ki yi min, na gode. Amma duniya susa jaki ce, imin in maka. Allah ya sa ni irin wanda susar da na yi ta girmamawa ce da mutuntawa, ke kuma ƙazama ki kai, to ki gani yaya za ta kare miki. Amma dai kar ki sake tunani na a matsayin wani mutum mai taka miki birki. Kuma Allah ya ga mana ne in na yi ai dan idan ki gyaru, in kuwa ke kika tana yiwa ko rabo ne ba ki da shi a rayuwar ki, ki je ki abin da zaki.
Wai ke Umma, wai ina za mu je ne? Muna ta tafiya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ni na rasa gane wannan abu.
To yanzu yanzu da fara tafiya shi ne zaki ce man kin gaji? Ni ban ce miki na gaji, sai ke zaki ce man kin gaji. Me aka yi da maza? Yanzu yanzu da fitowar mu anan ne za mu samu customers din? To bara ki ci in gaya maki. Balle na ne kika ci? Sai mun je hanya kan titi nan da muke tafiya, a wurin da za mu samu customers, in ma ba ki sani ba ki sani.
Gaskiya ne. To haka abin yake?
Baki ma gane ba kenan. Alhaza wannan manya-manyan mutane sai muna tafiyan yadda muka haɗe ɗina muka ci kwalliya a hanyar za mu haɗu da su, amma za ki tsaya min tun daga nan wurin ki ce wai kin gaji? Me aka yi da maza in ji kariya? Ko ke fa yanzu har kin ɓata min rai wallahi.
Dama malam ba wani abu ne, shawara ce na ce zan kawo maka akan yarinyar nan Maryam. Malam, ba za ka sauka daga wannan tsatsauran ra'ayin naka ba ka bata wanda take so?
Kin gama?
Ni dama dai shawarar kenan da na ce zan shawarce ka.
To ke a wajen ki tsatsauran ra'ayi sunan wannan kalmar da ke faɗa. Ni kuma a gurina ba haka take ba. Sannan ko a gurin Allah ba sunanta tsatsauran ra'ayi ba. Sai ki gaya min da ni da ita wa Allah ya ce wani ya bi wani? Ni Allah ya ce in bi ta? Ko ita ce Allah ya ce ta bi ni?
Ta za ta bi ka malam.
To ɗauki wannan ki ajiye gefe guda. Sannan ni namiji ne, ita mace ce. Wace waye aka ce ya fi hankali?
Kai ne malam.
To ni ne ubanta, ita ce ‘yata, ita ƙarama ce yanzu aka haife ta ta taso. Ni ko na ga shekaran jiya waccan da shekaran jiya da jiya, yau gashi ina cikin ta. Waye zai fi gane abin da ya hasashen da ake tsammanin kaza zai faru? Duk wannan ƙaryar banzan da take tunani a kansa ba zan canza ba.
Yaron nan da ya bashi da sana'a. Mun tabbatar da bincike ya nuna bai da sana'a. Abokan duk da yake yawo da su ba wani nagari da za a ce an kalle shi mutumin kirki ne ko mutumin arziki. Hasali ma ana tababa, ana shakka na sahihancinsa. Ba a san tushensa. Nan fa mariƙinsa ya zo nan na tambaye shi ke gaya min wannan magana zahiri ba a san tushensa ba. To saboda Allah, idan na ɗauki ɗan nan na bashi a wannan doro guda uku bai da sana'a, abokansa ba mutanen kirki ba ne ko ana shakkar mutuncinsu, kuma shi ana kokwanto a sahihancin sa ma sahihanci rashin sahihancinsa mutum ne dai ba wani uzuri ba ne. To amma waɗannan guda biyun ba su kai na in hana shi ba. Idan fa na ɗauke shi na bashi ya bunka mata ciki ko ya tara mata yara aka samu wata matsala na ba zai iya riƙe ta ba, ni tafiyarsa irinsa fa sun sake ƙaruwa a duniya. Ki tunani da kyau. Idan yanzu a karan kansa ne shi kaɗai ne tsaya, to in ya samu yara tare da ita ya tafi ya batta da su, mu kuma kin san rayuwar mu ta zo ƙarshe. Haka duk abin da za ta yi magana ina son ka kana suna aikin banza ce, ƙarya ce, babu komai a cikin ta, ƙarya ce. In ya mutu wani za su aura, in ta mutu wata zai nema.
‘Yan mata zo mana. Yawwa. Na gajiya.
Lafiya.
To dan shigo daga cikin motar mana.
Kawai daga gani na sai ka ce mai shigo ciki, ko ma me zaka gaya mun ka faɗa ma amma zan shiga.
To. Kin ga a ga alamun kamar daga unguwa kike. To ga wannan.
To na gode.
Yawwa. To dan shigo daga ciki mana.
To shikenan.
Yawwa.
Alhaji, Alhaji. Ai inda irin wannan ne ba matsala. Kai bari.
Shi irin wannan.
Gaskiya ne Alhaji.
Ku sani Allah ne yake rabawa. Idan rayuwa ta yi kunci rabba shi zai agazawa.
Tafi sannu kwana nesa, mu za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa.
Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa. Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa.
Tafiya nake yi, yamma ta yi likis babu rana. Ina gaza da sauri, shin ina zani na kwana? Hadari gabas, guguwa ta taso gurina. Yunwa kishirwa, babu ƙarfi ni a jikina. Ina ta yin jiri, sai na ji tashin murya kunne na. Tallafi nake nema sai dai babu mai iyawa sai dai Allah.